To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a. Za mu ci gaba da wadan karatunmu mai suna Good Morning Show, bi ma'ana an tashi lafiya. Yau muna tare da Shak Ahmad Imam Bauchi, wanda zai ci gaba da karatunsa da shi aka fara kuma da shi ake ci gaba insha Allah. Raddi ne zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz. Har wa yau shehi yana kan maganan da ya faɗa a kan 'yan Shi'a kuma da dai faɗan da 'yan Isra'ila da Falastina a kan shi maganganun da shi Dr. Idris ya faɗa. Har wa yau ana kan haka, insha Allahu. Yasa jama'a, ba da dogon magana ba da dogon zance ba, za mu shigo da shi mai shehi ya kawo muna yau akan wani raddi da zai wa shi Dr. Idris Abdulaziz akan wannan zantuttuka da ya faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shak.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sarki Zaki, sannun mu iwar haka. Sannan ina maimaita wannan sallama zuwa ga dukkan al'umman musulmi da muke tare da su a daidai wannan lokaci.
Masha Allah.
Alhamdulillah, kamar yadda kafin mu shiga kan wannan raddi ko kuma gabatar da waɗannan clips ɗin da nake ɗauke da su, da farko dai yana da kyau mutane su sani daga cikin abubuwan da shi Malam Idris yakan bijirar da su, yakan bijirar da cewa akan guntule waɗansu zantukarsa a saka. Da Allah adalcin da nake so ya kula akan wannan shine, dama dukkan inda ya ga ba a yi raddi ba, to watakila an masa muwafaka ne, ko kuma bai riski wanda zai yi raddin ba, shi yasa bai yi raddi ba. Wato ma'ana duk inda ya ji an yi raddi, to a inda ya sauka a layin ne, kar ya damu da inda bai ji ba, inda bai jin watakila an yi muwafaka da shi ne. Kuma dama a inda bai dace ba a nan ake wa mutum raddi, ko inda ya sauka a layi a nan ake mayar da shi. So saboda haka yana da kyau ya fahimci wannan abubuwa ɗin. Duk da wannan abin da ya shafi shafin na ɗan yi wasu maganganu a taƙaice jiya a kai, ba ni son in maimaita wani abu a kan wannan ɓangare kai tsaye a yanzu. Ala ayi halin, dangane da abin da ya shafi wannan mas'ala ta Falastinawa da kuma Isra'il, mu sani cewa mas'ala ce wacce Malam Idris kusan ya shiga cikin mas'alar bai gama tantance me yake faruwa ba, duk da ko mu ɗin ma da za mu yi magana a kai ba wai akan abun da komai da komai ne muka sani ba, iyaka dai gwargwado abun da muka riska muka ɗan fahimta muke iya sake wa mutane. Amma hakika Malam Idris yana ƙoƙari ya sake zantukan da bai gama tantance su ba, bai gama hakikance su ba, bai gama sanin ma me yake faruwa ba. Kuma a lokacin da ya shiga maganar, sai in ya shiga lokacin da aka fara masa raddi, sai yake ƙoƙarin ya koma don ya gyara. To amma maimakon ya fito kawai ya yi gyaran kai tsaye, to sai yana kewaye-kewaye akan abin da ya shafi gyaran. To da Allah dan shawarin da nake so in bawa ba in ƙara bawa shi Malam Idris yana da kyau. Da Allah idan ka gane kuskurenka akan mas'ala, maimakon ka tsaya kana zagayawa, kana kewaye-kewaye, kana ɗaukan dogon zango, kana ɗaukan tafiya mai nisa, ka sauka kawai ka ce ka yi kuskure, kamar yadda ka sake magana lokacin da ka sake ta sakewa kawai kai ka ce kaza. To idan ka zo zai janyewa ma kawai sai ka ce kaza, na yi kuskure, shikenan. Ba wai ka tsaya kana ƙoƙarin ka yi gyara, kana so ka yi gyara amma da wayo ba. Kana magana da waɗanda suke da hankali, kuma musamman ma a cikin wanda kake magana nan kana sake maganganun nan, a wanda suna kai wa malamai, malaman nan kuma sukan nazarce ta. Kar ka ɗauka cewa babu wanda yake maka hasada, domin hasada ma idan za ka yi ta, za ka yi ta a gurbinta ne. Hasada babu wani nau'in hasada a ciki, wallahi za ka yi hasada wanda kake ganin ya fi ka ne, galibi haka maganar hasada take. To saboda haka ya sake maganar cewa wai hasada ake masa, babu wannan maganar. Sannan kai tsaye da Allah, Sarki Zaki. Na'am?
Aka ya faɗa, wana masa.
Eh, wato abun da nake so ka fahimta shine, ba wai ina nufin cewa shine kai tsaye ya faɗi maganar ba, amma dai almajiransa da yawa sukan sake maganganu kuma ban ji yana raddin waɗannan maganganun ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Eh, to, sannan abun da yake akwai shine, da Allah a kula da waɗannan abubuwan da muke so mu kawo yanzu. Raddi ne akan waɗannan zantuka da ya bijiro da su. Amma abun da nake so in fara da shi yanzu, Sarki Zaki, akwai clips ɗin da na tura maka. Kuma Sarki Zaki, da Allah Akwai wata magana da nake so a nan, yanzu zan faɗe ta a gabanka, kuma ba matsala ba ce. Wato, da yawa akwai waɗanda suke tsammanin cewa wai kamar kai ne kake yanka waɗannan abubuwa. Ba kai ba ne, mu ne da muke, mu da muke raddin, Mu da muke raddin, mu muke yankawa gaskiya.
magana. Abin da ban mamaki, ka kaman jiya Malam Ali, Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi ya kira ni, kaga wani abu ne inda aka gani kan shafin kowa na tsammani ni ne.
Eh, yawwa, ba haka ba ne. Shafin ne.
Allah ne ya kira ne ga ai ga wani kuskuren da aka tafka. Ai
Haka ne.
Ya kamata mutane suna wallahi da na tashi da na gani kawai kamata da na gyara.
Eh, mutane yana da kyau su yi fahimta, eh.
Suna su ga abin da wani kuskure su kuka ne kun gyara. Tahir wallahi yana iya ga wani kuskure ya kira na ce, a Sarki Zaki, ai wani kuskure na san ba kai ba ne, je ka gyara.
Sosai ma, sosai ma.
To kaga kuma ban taba ba taba za a yi video ni in kawo a saka ba. Ba ku ke kawo video ku ce a saka.
Sosai ma, eh, ƙwarai da gaske. Wato abun dama hasken da nake so in ƙara musu kenan. Su fahimta waɗannan abubuwa mu da muke bibiyansa cikin zantukan da yake yi, mu muke quoting ɗin waɗannan zantukan a daidai inda bai faɗi daidai ɗin don mu warware a ji daidai ɗin. Kuma kar ya ɗauka cewa sai an tattaro zantukansa duka, ta ina ne shi ma ai yana guntule zantukan wasu ya musu raddi da yawa. Ina da waɗannan misalsalu. To saboda haka shi ɗin ma idan ya tashi kan point ɗin, kan muhallu shahid ɗin ko yake tafiya. So saboda haka duk inda baka ji an maka raddi ba, to wataƙila ka yi daidai ne yasa ba a maka raddi a wajen ba. Saboda haka inda baka yi daidai ɗin ba shine ake maka raddi a kai. Sannan abin da nake so in ƙara da shi, a yi haƙuri, wato dai jama'a ta fahimta cewa wannan yankewan fa ba Sarki Zaki ne yake yankewa ba, a'a, mu da muke gabatar da program ɗin mu ne muke yanke daidai muhallu shahid ɗin mu tura wa Sarki Zaki mu ce ya saka mana. Wannan ita ce magana ta farko. Sannan abu na biyu, da yawa za a ga ana posting a kan shafin Sarki Zaki, wasu suna tsammanin Sarki Zaki ne yake posting, ba haka ba ne, akwai admin da yawa. Waɗannan admins ɗin su ne suke posting ɗin abubuwa akan wannan shafin. Akwai da yawa wanda har yanzu ba su fahimci ma me yake faruwa ba. So waɗannan su ne kawai a taƙaice. A yi adalci wa kowane ɗan adam yana da kyau. So wannan maganar da nake so in ƙara da ita a nan shine, da Allah mutane su fahimta a dangane da waɗannan abubuwa, Malam Idris ya sake zantuka kuma ni ina kallon su kurakurai ne, amma waɗannan abubuwa guda biyar da nake so in haska masa don ya fahimta kuma ya janye da sauri. Da farko dai, wajen ƙoƙarin nuna cewa a watan yana janyewa daga kalmar faɗin cewa Falasɗinawa kaza, cewa ‘yan Shi'a ne ko ba ‘yan Shi'a ba ne. Ina so ka saka mun kaset na farko saboda mutane su ji, sai in sharha a taƙaice a kai.
Masha Allah.
Wai mun ce Falasɗinawa 'yan Shi'a, a gidan uwarwa aka faɗa? Gidan uwarwa aka ce Falasɗinawa 'yan Shi'a? Ai ya saba mu hankali ma, ka dubi wata kabila ko wata al'umma ka ce musu duk 'yan kaza ne. Har a Iran akwai Ahlus Sunna.
To.
To, ‘yan uwa, da Allah idan kun saurari wannan magana, yana ƙoƙarin ya janye, yana ƙoƙarin ya ture wannan maganar a matsayin cewa bai faɗa ba. Wato in akwai waɗanda suke jingina masa cewa ya ce Falasɗinawa ‘yan Shi'a ne, to kenan a kawo. Wannan ita ce maganar. So da farko dai abin da nake so Malam Idris ya fahimta a jikin wannan magana, ƙwarai da gaske ya faɗi wannan maganar. Ya jingina wa Falasɗinawa Shi'a, kamar kuma ya jingina wa Hamas ma Shi'a. Wannan da kunne na na ji. Amma babban abun yadda ya yi deny, yadda ya sauka daga wannan maganar, ita ce abun da ya ban mamaki. To iyaka da abun da ya kamata Malam Idris ka yi, sai ka janye kawai ka ce to ka yi kuskure. Domin lokacin da kake ƙoƙari ka keɓe wannan abu da cewa a aƙida, don ka yi amfani da lafazin aƙida, ka yi amfani da lafazin Shi'a, duka waɗannan abubuwa na ji da kunne na. So da farko dai su ɓangaren Hamas ka jingina cewa wata aƙida ce da su misali. So su Hamas ka sake jingina musu Shi'an, kamar yadda ka jingina wa Falasɗin ɗin ma Shi'a. To sai dai abin da nake so da ka yi a nan shine, sai tunda yanzu ka gane ka yi kuskure, sai ka janye, sai ka ce na yi kuskure. Duniyar musulunci ta fahimci cewa lallai maganan nan fa to dama kuskuren kai, to shi ya fi sauƙin waɗanda suke bin ka akan wannan fahimtar su sauka. Dama abin da muke gudu akan wannan maganar ita ce, Lokacin da kake jingina wata aƙida zuwa gare su ko Shi'a ko wani abu, dole al'umma musulmi su yi tunani, to me kake nufi da haka? Saboda kasancewar su 'yan Shi'a kenan kar a taimaka musu, ko saboda kasancewar su wani ɓangare kenan kar a dafa musu, ko me kake nufi? Alhalin musulmi ɗan uwan musulmi ne, a duk inda musulmi yake ɗan uwan musulmi ne. Farko abin da ake fara kallo a janibinka musuluncin da kake yi. So kaga musuluncinka kuma ya kai a taimake ka. So saboda haka, amma mu tafi gaba, ya faɗi haka ko bai faɗa ba, a na gaban sai mu ji, saboda akwai abubuwan da nake so in biyo da shi.
Taimakon Falastinawa su Hamas saboda 'yan Shi'a.
Eh, yawwa.
Falastinawa su Hamas saboda 'yan Shi'a.
Hallu shahid dai, abin da yake faruwa a nan, ya kawo maganar cewa batun Iran tana taimakawa su Falastinawa da su Hamas din saboda 'yan Shi'a ne. So kaga ai maganar ta fito, kuma a can ya kore cewa bai faɗa ba. So kaga matsalar, Malam Idris, yana da kyau gaskiyar magana ka dinga tunawa, ka dinga kula, ka dinga lura da abubuwan da kake faɗa. Abubuwan da kake faɗa, kana sake magana ba tare da ka lura da me kake faɗa ba. Ko lokacin da ranka ya ɓaci, ko lokacin da ka shiga cikin wani yanayi, kakan sake maganganu ba tare da ka auna ba. So saboda haka ina baka shawari ka dinga lura da zantukan da kake faɗa. In ba haka ba, a cikin maganganunka za ka yi ta warware kanka a wurare daban-daban. So saboda haka, dama ɗan gyaran da nake so in ma Malam Idris akan wannan shine waɗannan bayin Allah wanda yake ƙoƙari ya jingina Shi'a zuwa gare su ko wata aƙida da yake ganin zai iya soka a jikinsu, ba ita ce abin da ake lura da ita a wannan lokaci ba. Babba abin da ake lura da shi kawai, ‘yan uwanka musulmi sun faɗa wani yanayi. Shi kuwa taimakon da zaka musu ya kasu kashi uku. Kana da daman ka taimaka musu da hannunka, kana da daman ka taimaka musu da bakinka, baki kuma da addu'a, addu'a. Sannan kuma abin da zai gagara duka shine ka ƙi abun a zuciyarka. So amma gwargwadon yadda kake yi din, na'am, ko da baka fito kace kana goyon bayan ɓangaren Yahudawa ko ɓangaren kaza ba, to amma ka sani kuma akwai sanyin gwiwa da kake shigarwa ‘yan uwa musulmi ta fiskar yadda ka ɗauko abun, wanda kuma insha Allah zan zo in yi bayani da mutane za su fahimta. Asalin mas'ala ce wanda dama fitina baki ɗaya ba wai ana son tashin ta ba, babu inda ake so a ce ana rikici, saboda rikici idan ta tashi takan shafi wanda bai gani ba, bai ji ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi dukkan wata fitinan da idan ta taso ba wai tana shafan iya wanda suka tada ita ba. Wannan fitinan takan mamaye kowa da kowa. Takan iya shafan ka kai tsaye kai kanka, ko ta shafi ƴaƴanka, ko ta shafi matanka, ko ta shafi anguwanka, ko ta shafi garinka, ko ta shafi ƙasarka, ko ta shafi wani abu daga cikin waɗannan ɓangarori duka, wanda kuma a ciki kaga za a iya rasa rayuka. Shi kuwa rayi yana da value, ba ma ana maganar ran musulmi ko wanda ba na musulmi ba, dukkan rai baki ɗaya. To amma dai idan aka zo waɗannan matakin, in aka zo waɗannan matakin, dole za ka duba ko da zalunci aka zo aka ce, wanda zan zo sharha a kansa. To kamar a addinin mu ta tsara mana cewa albadi'u azlam, wanda ya fara shine yafi zalunci. Amma mu je gaba, a ciki ne zan fitar da wannan raddi na wannan fiska din insha Allah. Na'am, sai wato faɗinsa cewa shekaru 75, a lura da maganar, wato shekara 75 mu dabbobi ne, ma'ana shekara 75 Falastinu suna gwagwarmaya har yanzu ba su ci nasara ba. Me ya hana su cin nasara? Me ya hana su samun mafita? Sai yake jingina wannan abun zuwa ga zargin su da cewa akwai abubuwan da suke aikata wanda ba su dace ba, shi yasa ma suka afka cikin wannan yanayin. Ka samu wannan na gaba, watakila za a ji waɗannan lafuza da ya yi amfani da su.
Ya kamata ku gaya mutane gaskiya. Shekara 75 ake gwagwarmayar nan, har yanzu ba cin nasara. Me dalili? Wani mahaukaci ne dai shekara 75 yana gwagwarmaya ba cin nasara, bai zo waiwayi bayansa ba, bai binciki kansa ba? Mu al'umma musulmi mahaukata ne mu? Mu dabbobi ne? Shekara 75. Manzo Allah shekara 23 yayi kwata-kwata, daga ran da aka masa wahayi har gwagwarmayan da yi, da yaƙe-yaƙen da yi, da cin nasarar da yi, duk cikin shekara 23 aka gama. Shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina ya mutu.
Duk nasarar da ya ci ya gama da super powers ɗin nan. Amma ga matsalan Falastinu shekara 75 yau, tun 1947 aka fara ta, har yau ba cin nasara. An kashe dubban Falastinawa, an kashe dubban musulmai, amma munafukan malamai sun ki fitowa su faɗi gaskiya, a koma a dubi tafiyan nan, menene kuskure a gyara. Munafukan malamai sun ki. Mumayyi'a, kun cuci al'umma munafukai wallahi.
To, astaghfirullah. To, wallahi. To, wato, waɗannan zantuka da Malam Idris ya sake su, wallahi abun mamaki. Ni dai a wurina abun mamaki ne. Na farko dai abun da yake nunawa, yana nuna wa duniya cewa ya za a yi su kai shekara 75 babu nasara tattare da su. Anya babu wani abu a ƙasa kuwa? Ma'ana dai yana tuhumar waɗannan Falasɗinawan akwai waɗansu abubuwan da suke aikatawa a ƙasa, shi yasa ba su ci nasara ba. Idan ba wannan ita ce abun da yake nufi ba, ya fito ya gaya wa duniya ga abun da yake nufi. Lallai yana so ya gwada rashin cin nasararsu ko rashin sama wa kansu mafita ya faru ne sakamakon wani barna da suke yi. Kenan mutanen nan fa ba mutanen kirki ba, shine abin da yake so ya haska wa mutane. A fahimci maganar da kyau. So yan uwa, abin da nake so in haska mana ana, rashin cin nasara ko kuma rashin samun mafita cikin lamari bai ta'allaka da rashin daidai ɗin mutane ba. In ba haka ba, za mu yi misalai wanda ya yi irin waɗannan misalai lokacin da yake magana akan ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake Makka akwai gumaka 300. Waɗannan gumaka 300, me yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai tinkare su wajen rushewa ba? Ai da Annabi ya tinkare su ya rushe su. Wato abin da yake so ya haska wa duniya kenan, me yasa Annabi bai yi haka ba? Sai a gane cewa kenan wato abun ya fi ƙarfin Annabi ne, shi yasa ma bai tinkara ba. Wato in an fahimta, yana haska wa duniya cewa inda misali bai fi ƙarfin Annabi ba, to ai da kaga zai iya tinkaran su. Don haka me yasa musulmi zai jefa kansa cikin abun da ya fi ƙarfinsa? Wannan ita ce abun da yake karantar da duniya su fahimta. To ƴan uwa, abun da nake so mu faɗa a nan shine, idan wannan ita ce abun da kake nufi, to abun da ni kuma nake baka amsa a kai a dangane da abun da ya shafi kasancewar gumaka 300 a cikin garin Makka Annabi bai rushe su ba. Abun da ya hana Annabi rushe su, ba a yi wa Annabi wahayin rushe su ba ne. Shine kaɗai dalilin da ya sa Annabi bai rushe su ba. Amma babu jarumin da ya kai Annabi duk duniya. Sannan abu na biyu, saboda Allah maɗaukakin sarki bai masa wahayi ba, a gane maganar, domin lokacin ba a halatta masa yaƙi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sadda ya koma garin Madina kafin aka halatta masa yaƙi. Sannan idan da zaka lura, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da rundunan da suka fi shi yawa. Idan ka ɗauki yaƙin Uhud, idan ka ɗauki wannan yaƙi na Ahzab, haka nan idan ka ɗauki wannan yaƙi na Badar, dukkansu ka ƙirga adadin waɗanda ba musulmai ba da adadin waɗanda suke musulmi, waɗanne ne suka fi yawa a waɗannan wuraren? Kai kanka zaka ce waɗanda ba musulman ba su suka ninka waɗanda suke musulman ninkin da babu adadi. To anan zaka sake tuhumar Annabi me yasa ya fuskanci waɗannan yaƙe-yaƙe kenan? Kenan an fi ƙarfinsa, duk da haka ya fuskanci wannan yaƙin? Ko kuma me zaka faɗa a nan? Dole ka koma ka ce a'a, wahayi aka yi wa Annabi ne ya tinkari wannan. Da ba don wahayin ba kuma ba zai tinkara ba. Anan ya kamata ka fahimci haka. Kamar yadda kuma a Makka bai samu wahayin ba, shi yasa ma ya jinkirtar. Amma inda ya samu wahayin zai aiwatar. So saboda haka yanzu abin da nake so ka fahimta a cikin wannan mas'ala, Malam Idris, ka sani cewa wannan fatawarka ta wannan fiska babban kuskure ka fada. Ma'ana cewa sun yi shekara 75, ya kamata ka gane da farko idan ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kake faɗa a cikin shekara 23 ne ya ci nasara. To ai idan aka duba zaka ce a cikin shekara 23, to me yasa aka samu 23? Wanda ai bai kamata ka ce ma shekara 23 ba, sai ka ce da kwana ɗaya biyu tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. A'a, a gwada maka akwai hikinkimu a cikin haka. Sannan ka gane cewa har yau idan ka koma ka zargi waɗannan Falasɗinawa saboda ganin akwai waɗansu abubuwa da suke aikatawa ne yasa hakan ya faru da su, to ka koma ka tuhumi sahabbai a yaƙin Uhudu, domin yaƙin Uhudu ga abun da ya faru a wajen. Yanzu kenan an ci nasara akan waɗannan musulman saboda me? Kenan saboda akwai abun da sahabban suke aikata wanda ba daidai ba kenan yasa aka ci nasara a kansu? A'a, al-yawmu lana wal yawmu wato lahum, yawa namu ne gobe nasu ne.
Wa tilkal ayyami nudawiluha bainan nas. Waɗannan kwanaki muna canza su tsakanin mutane. Nasarar ka baya nufin cewa dole sai kana daidai 100%, kamar yadda rashin nasarar ka baya nufin cewa dole sai kana 100%. Ai Allah ya ajiye wannan ababin jarrabawa ne. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibun kafirun. Allah ya yi haka dan ya san wa'anne ne wa'anda suka yi gaskiya cikin imaninsu, waɗanne ne kuma suka kauce cikin faɗin su mun yi imani. So saboda haka dan abin da nake so in haska maka anan, bai nufin cewa Falastinawa saboda sun tsinci kansu a cikin wannan jarabawa a jingina musu cewa to akwai waɗansu abubuwa da suke aikatawa marasa kyau shi yasa suka tsinci kansu a cikin wannan yanayi. In ka tuhume su da haka, ko ma ka tuhumi abin da ya faru a yakin Uhudu, waɗannan sahabbai da wannan jarabawa ta sauka a kansu, sai ka tuhume su kenan wani abu suke aikatawa ya haka yasa ya faru. A wannan ba za ka faɗi haka ba. Sannan za ka sake tuhumar irin su Annabi Nuhu alaihi salam kenan. Annabi Nuhu shekara 1000 yayi yana kira, shekara 1000 ba 50 yana kira, amma nawa suka yi imani da shi, nawa suka yadda da shi? Wannan saboda Annabi Nuhu ga yadda yake, ko kuma akwai abun da yake aikata wanda bai dace ba, shi yasa ya tsinci kansa a shekara 1000, amma kuma kaɗan kawai suka yi imani da shi. Ko me za ka faɗa akan haka? To saboda haka kaga wannan kuskure ne kawai ka afka a cikinsa. Yana da kyau Malam Idris ya bambance tsakanin tsokana, a lura da maganar nan, ya bambance tsakanin tsokana da kare kai. Tsokana daban, kare kai daban. Addinin Musulunci bai yadda da tsokana ba. Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka, kamar yadda Allah ya hana mu tsokana. Tsokana kuma balle ka tsokani wanda ya fi ka ƙarfi. Nan kan wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku jefa kanku a cikin halaka. Wannan kuma umurni ne daga Allah kai tsaye. Amma in abun da ya shafi ɓangaren kariya, yawa, in a ɓangaren abun da ya shafi kariya ne, to wannan kuma dama kakan kare kanka daga wanda ya fi ƙarfinka. Wanda ya fi ƙarfinka kakan kare kanka a jikin abun da yake so ya maka. Zan fitar da misali, mutum ne ya zo gidanka yake so yana so ya ƙwace maka abu, to sai ka kare kanka duk da ya fi ƙarfinka. Wannan sai a ce ka yi laifi? Ba ka yi laifi ba, saboda ai ya zo gidanka yana so ya ƙwace, ko da ya fi ƙarfinka. Kuma ma ba a taɓa samun kalmar inda za a haɗu mutum biyu, da wanda ya fi ƙarfi da wanda aka fi ƙarfi, amma sai a ce wanda aka fi ƙarfi shi yake zalunci. A'a, ba haka bane. Sai dai a ce wanda ya fi ƙarfi shi yake zalunci. Ba taɓa samun cewa wanda aka fi ƙarfi shi yake zalunci ba, sai dai wanda ya fi ƙarfi shi yake zalunci. A in dai na fi ƙarfin ka kan, sai dai in yi abun da na ga dama, sai dai in yi abun da na so. So saboda haka kaga shi yasa lokacin da Malam Idris ya yi ƙoƙari ya jingina wato zalunci wajen daidaita wannan zaluncin, kaga kuskuren da ya fada a ciki wajen daidaita wannan zaluncin. Misali da yake cewa Yahudawa azzalumai ne, Falastinawa ma azzalumai ne, sai ya sake maganar kawai sai ya tafi abunsa. Kuma kaga jumlata maganganun yayi, wanda faɗin cewa Falastinawa azzalumai, Yahudawa ma azzalumai jumla ce. Kamar misali ka ce mutanen Bauchi azzalumai, ko mutanen Kano azzalumai, ko mutanen Kaduna azzalumai, ko mutanen Dutsen Tanshi azzalumai. Idan ka sake wannan maganar, to kaga ba za a iya fahimtar ka ba. So ya kamata tunda an samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inda yake magana albadi wa azlam, wanda ya fara shi yafi zalunci. Kenan da ma sai mu ji hukuncin ka inda ka gama bincike akan matsalar, alal akalli ka fito mana ga wanda ya fara. To wanda ya faro ɗin nan kuma shine zai fi zalunci, ko da za ka jingina wanda kake son da zalunci. Kuma in an wayi gari an samu ga wanda ya fi zalunci, to ai kaga hukuncin ta fito a bambanci, wannan ya yi zalunci amma wannan ya fi zalunci. To alal akalli kaga sai a fahimta. To amma kawai da ka zo sai ka haɗa su wuri ɗaya, alhalin kuma ma ka faɗi wannan maganar ba zai zama musallam ba, ba za a sallama maka ba. Sannan sai maganarsa ta gaba, wato wajen faɗinsa muna ta addu'a, wato muna ta alkunutu, muna ta alkunutu, mu je na huɗu.
Mu je na uku ko?
Eh, na gaba, eh.
Eh, na uku kenan.
Yake na uku, eh, mu je na uku.
Eh.
Ya kamata ku gaya mutane gaskiya. Shekara 75 ake gwagwarmayar nan, har yanzu ba cin nasara. Me dalili? Wani ma
Na huɗu za mu je kenan.
Yawa, na huɗu, yawa, na huɗu.
Allah, muna ta alƙalutu, Allahumma dammir yahuda, Allahumma dammir yahuda, Allah ka rusa Yahudawa, Allah ka rusa Yahudawa, wasu Palestine, wasu Palestine. Kala ina addu'a take? Ba Allah ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ba? Ba Allah ne ya ce ku roke ni dan amsa muku ba? Kuma inna Allah la yukhlifu, Allah yana saba alƙawari.
To, wato, Malam Idris yana tuntube fa da yawa.
Na'am.
Yana tuntube da yawa. Kuma yana da kyau gaskiya ya zo ya gyaggyara fa irin waɗannan abubuwa da yake ta yi fa gaskiya ya gyaggyara. Wallahi muna bashi shawari ya gyaggyara waɗannan zantuka. Kuma ya daina jin cewa magana ce kawai wanda yake so ya faɗa yake faɗa, a'a, ya dinga auna magana kafin ya sake magana. Gaskiya wannan zai taimake shi ƙwarai da gaske. Amma matsalar ita magana idan ta fito komawanta na da wahala, sai dai mai ita ne yake dawowa ya janye. So janyewar ita ce da ake samun mafita, amma sai dai Malam Idris yana da wahalan janyewa akan abu. In ya riga ya furta abu fa to ya furtu kenan. In kuma zai janye maka to zai yi ta kewaye kewaye ne. Idan yana so ya janye, yana so ya janye din, amma zai yi ta circulating, yana ta kai kawo, yana ta kai kawo. To, amma kuma dukkan wanda yake mai hankali yana gane cewa kana so ka janye, to da abun da yafi kawai ka janye din yafi. So da farko game da addu'a da kai, nan ma akwai kuskure. Cewa an yi ta musu addu'a, an yi ta musu addu'a, kuma bayan Allah ya ce yana karɓan addu'a, to me yasa har yanzu kenan ba a karɓi addu'an su ba? Wato wannan alama ne na cewa waɗannan mutanen fa ba kan daidai suke ba. Abin da yake so ya haska wa duniya kenan. Wato a gane cewa waɗannan mutane fa ba mutanen kirki ba ne. Domin in ba haka ba, ya za a ci gaba da musu addu'a irin wannan amma har yanzu Allah bai karɓi wannan ba? A lokaci guda ya ja wata aya, yana jan wannan ayar kuma sai ya bar wani ɓangare guda. Na ɗauka Malam Idris, in dai kana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ka karanta wani hadisi na manzon Allah da yake nuna cewa ita addu'a abu uku ne yake cikinta. Addu'a abu uku ne. Ko dai Allah ya amsa maka a lokacin, ko dai Allah ya jinkirta wannan addu'a, ko dai ma sai a lahira a samu sakamako. Waɗannan abubuwa guda uku dole a same su. Amma ka manta ka ajiye wannan a gefe. To da farko yanzu abun tambayar a nan ita ce, a tambayar da nake so in gabatar a nan, kana nufin wannan addu'ar da kai ta yi da ire-irenka suka yi ta yi, kana nufin cewa duka a cikin haka babu nasara wanda su Falasɗinawa suka samu? Ko akwai? So idan akwai wani nasara da suka samu, wannan nasaran da Allah ya musu, me yasa ba za ka ayyana shi ba? In ba haka ba, mu ɗauki waɗannan shekaru da kake faɗa. Mu ɗauki waɗannan shekaru da kake faɗa, su nawa ne? Falasɗin ɗin su gaba ɗayansu mutum nawa ne? Zuwa yau inda babu wata nasara da suke samu, ba za ka samu kowa a doron ƙasan ba. Wannan yana ɗan tabbatar maka cewa lallai akwai nasarori da yawa da suke samu. Sannan kafin mu tafi gaba, abinda nake so in ɗan haskawa mutane, kaga kamar abin da ya shafi ƙasar Falasɗin, ƙasa ce wacce take da tarihi, kuma da Malam Idris ya bibi wannan tarihi, wallahi da alal aƙalli maganganunsa bai kamata ya fito ta waɗannan fiskoki ba. Na farko dai, wannan ƙasa ta Falasɗin, kamar yadda aka sani, gadon annabawa ne, ƙasa ce wanda annabawa sun zauna a wajen. Sannan akwai zuciyar musulunci a wannan ƙasa. Da farko dai idan aka dubi wannan Baitul Maqdis ɗin, Baitul Maqdis ɗin ita ce masallaci na uku. Idan ka ɗauki masallacin Makka, daga nan sai masallacin Madina, sai Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kuma tana ƙasar Falasɗin ne. Wannan Baitul Maqdis ɗin da muke gani, a nan ne manzon Allah ya yi mi'iraji. Daga wajen manzon Allah ya yi mi'iraji. Kamar yadda Allah yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To mi'irajin daga wajen manzon Allah ya yi. Sannan a wajen ne annabi ya jagoranci annabawa da yawa sallah. Sannan wannan masallaci har yau, kamar yadda nake faɗa, daga cikin masallatayan da ake niƙa gari musamman a ziyarce su a duniya. Waɗannan guda uku su ne suka zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So kaga ashe kenan akwai zuciyar musulunci a wannan wajen. Maganar kuskure da ko in ce kurakuran da Malam Idris ya faɗa akan wannan qadiyya, zan bijirar da su kamar haka, wanda kuma duk inda na faɗi kuskuren ya fito ya kare kansa, ya fito ya kare kansa akan wannan kuskure da nake jingina masa. Na farko, wajen kallon waɗannan Falasɗin da sunan cewa ma zalunci, kwata-kwata bana kallon wannan fiskar, wannan kuskure ne.
Kuskure ne. Ban yadda cewa wanda aka fi ƙarfinsa zai yi zalunci. Ban yadda wanda aka fi ƙarfinsa zai zalunci wanda ya fi ƙarfinsa ba. Ban yadda ba. Ban yadda da wannan ba. So saboda haka wannan kuskure ne. Na farko abin da nake so Malam Idris ya fahimta akan wannan gabar, da farko dai ka fahimci abin da idan ka kawo shi zaka kashe gwiwan musulmi. Ita taimako kuma dama ba a ce ka ɗauki makami kawai shi da taimako ba, ita ma addu'a taimako ne. Taimako yana cikin addu'o'i, ko zaman lafiya da ka nema Allah ya kawo, ai ka yi taimako. So balle kuma za ka yi taimaki ƴan uwanka musulmi a wurare da yawa da addu'a, kuma ka yi taimakon. So da farko dai abin da nake so ka gane, amma lokacin da ka hukunta waɗannan su ma a matsayin azzalumai, to ka kashe gwiwar dukkan wani mai addu'a. Ka kashe gwiwar mai addu'a. Kaga wanda yake addu'an nan ka kashe masa gwiwa saboda ka nuna masa fa azzalumai ne yake musu addu'a. To ya kamata mutane su fahimci wannan. Sannan ƙarin bayani da nake so in ɗan yi a game da abin da ya shafi wannan masallaci wajen faɗinsa cewa wannan yaƙi kamar yadda suke faɗa suna yi ne saboda ƙasa. Kuskuren da nake so Malam Idris ya gane cewa ya afka a nan shine, ka ƙaddara cewa saboda ƙasan ne ma suke yi, ka ƙaddara haka, ka ajiye komai ka ce saboda ƙasa. Idan ya tabbata cewa haƙƙinsu ne suke magana a kai, ba su faɗa cikin laifi ba matuƙar suna ƙarƙashin masu kare kansu. Kamar yadda idan mutum ya zo gidanka zai ƙwace maka waya, za ka iya iya ƙarfinka ka ga ka kuɓutar da wayanka, kuma duk abin da ya faru da kai sai dai a jingina shi zuwa ga shahada, amma afka maka aka yi. Kamar yadda nake maimaitawa, akwai bambancin kare kai daban da tsokana. Ya kamata mutane fa su fahimci wannan. Shi kare kai kakan kare kanka daga wanda ya fi ƙarfinka ne, amma tsokana ka tsokani abu ba wato ina nufin kawai ka tinkari abu ta fiskar tsokana, wannan wani abu ne daban. Shine nake gaya mana wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku a cikin halaka. Amma kare kai wannan kam ta duk yadda ya zo maka zaka iya kare kanka. Ba yana nufin cewa idan ka samu wanda ya fi ka ƙarfi shikenan ba za ka kare kanka ba. Wannan maganar Malam Idris ya kamata ya gyara ta in ma yana da wannan tunanin, ba haka ba ne. So saboda haka gabar da nake so in faɗa a nan shine wannan ƙasa ai an yi rabo, an yi rabo, amma a je a duba rabon da aka yi mana a ƙasar. Eh, a duba rabon da aka yi a ƙasar, daga wajen za a yi hukuncin in ma zaluncin wanne suka fi zaluncin. Eh, a je a duba, an yi rabo a wannan ƙasar. Rabon da aka yi a wannan ƙasar 75%, 75% yana ɓangaren wannan Isra'il ɗin. Eh, 75%, 35% su ne wanda suke musulmai. Kuma idan muka koma tarihin, mun ce ga tarihin yadda ya fito. Tarihin nan kamar yadda na faɗa, masallacin na Annabi Adam ne ya gina shi ko kuma Annabi Ibrahim. Malamai sun haɗu kashi biyu. Akwai wanda suke ganin Annabi Adam ne ya gina wannan Baitul Maqdis ɗin, akwai wanda suke ganin Annabi Ibrahim ne ya gina. Akwai masu ganin haka. To su ɓangaren abin da ya shafi a Yahud suna ganin cewa su ne masu gadon wannan ƙasa, musulmai suna ganin su ne masu gadon wannan ƙasa. To da farko dai abin da muke kallo shine suna alakanta kansu da Annabi Ibrahim alaihi salam ko kuma Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shi ake ce masa Isra'il. Annabi Yaqub shine Isra'il. So saboda haka an ce yawa ƙwarai da gaske Annabi Yaqub din shi ake ce masa Isra'il. Saboda haka Banu Isra'ila da ake faɗa ‘'ya'yan Annabi Yaqub ne. So saboda haka suna kallon kakanninsu ne a wannan ƙasar, saboda haka su suka fi cancanta da wannan ƙasar. To abin da nake so duniya ta fahimta a nan shine sun alakanta kansu da Annabi Ibrahim, sun alakanta kansu da Annabi Yaqub, gaskiya ne. To amma sai dai idan muka koma ga musulunci, za mu ga Qur'ani ya ture ɗantakan da ma gado. Kamar yadda yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Bai kasance ba Yahudi ba, bai kasance ba Nasare ba, sai ya ce ya kasance hanifan muslima. Shi Annabi Ibrahim kenan. A dangane da danganta ɗantaka zuwa ga gado, dole yakan tabbata cikin musulunci da musulunci. Kamar yadda ɗan Annabi Nuhu aka kore shi da sunan ɗansa, sai aka ce baya daga cikin ƴaƴansa saboda mai ya fita daga cikin nau'in addininsa. So saboda haka kaga ashe kenan kai ma ka sani wanda suka fi cancanta da wannan gadon wa musulmi su ne da gadon wajen. In a bisa sanin ka kai ma ka san haka. To daga nan wajen zaka gane cewa tunda haka ne, to kwata-kwata ma a yi batun ga wasu waɗanda za su wuce musulman akan gadon wajen, so akwai maganan kuskure a cikin haka. So saboda haka, amma dai wai mu je a bisa hankalce yadda wa'yansu suke sake maganar a hankalce ma, A ce to a yi raba biyu mana, waɗannan suna da kaza, waɗannan suna da kaza, waɗannan suna da 50, waɗannan suna da 50 alal aƙalli ma. Balle hakan ma ba daidai ba ne, hakan ma ko hakan aka yi ba daidai ba ne. So idan ka duba a nan, ashe daga wajen ma zaka fitar da hukuncin, ko ba a ce maka komai ba, daga wajen kawai zaka fitar da hukuncin. Kowa ya san abin da ya faru, yadda aka kakkasa wannan ƙasa, kowa ya sani, kowa ya sani, ba sai mun sake maimaita waɗannan abubuwa ba. Kuma lokacin da ake daular Usmaniya a wannan ƙasar, kowa ya san yadda ake zaune lafiya da Yahudawan da waɗanda ma ba musulman da musulman duka, yadda ake zaune lafiya. Amma lokacin da Ingila, gwamnatin Ingila ta zo ta mamaye wajen, aka samu ƙofa na shigan wa'yansu jinsosi, ko ina nufin kamar wa'yansu Turawan yamma suka yi ta shigowa wajen, kowa ya san abin da ya faru. So saboda haka har lokacin da aka kai wannan issue a Majalisar Ɗinkin Duniya, aka zo aka raba abun rabon da babu adalci a cikinsa, rabon da babu adalci a cikinsa.
Na'am.
Mai rabon da babu adalci a cikinsa. So saboda haka, wato dai kawai abin da nake so in haska, misali a ce ina gidana aka takura ni, aka matsa mun, aka kange ni waje ɗaya, kuma aka ce kar in yi motsi, wannan kawai ita ce. So saboda haka a taƙaice mutane su yi hukuncin wannan magana a jiki. So nan na farko gaɓoɓin nake so in fitar, sai in tsaya, sai a bawa masu ɗan tambaya su yi tambayoyinsu, Sarki Zaki.
Masha Allah shi.
Watan na farko ga kurakuran da nake so duniya ta fahimta Malam Idris a cikin zantukan da ya bijiro da su yayi akan wannan mas'ala din. Wato na farko faɗin cewa Yahudawa azzalumai ne, Falastinawa ma azzalumai ne, wannan kuskure ne. Bai kamata ya haɗa waɗannan ya jumlata su cikin kuskure, wato cikin cewa azzalumai duka ba. Dole ya fito mana wa ya fi zalunci, saboda hadisi ya bayyana cewa albadi wa azlam, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Bai kamata mu ji wannan lafuzan daga bakinsa ba, saboda haka wannan kuskure ne. Sannan abu na biyu, jingina wa wannan Hamas ɗin da cewa ƴan Shi'a ko wata aƙida da manufar cewa to ko yana nufin ba su cancanci a taimake su ba saboda kasantuwarsu daga wani ɓangare na aƙida. Wanda wannan kuskure ne. Dukkan wani musulmi dan uwan musulmi ne, duk inda wani abu ya faru da musulmi dan uwanka ka taimake shi. Kuma ka kaddara cewa dan uwanka musulmi yana iya ma zalunci, to manzo Allah ya ce maka unsur akhaka, ka taimaki dan uwanka zaliman au mazluman, yana mai zalunci ko ana zaluntansa. Ya za ka taimake shi yana zaluncin, ka hana shi zaluncin? Balle kuma kai ka san ma ba hakan ba ne, wai ka kaddara a taslimul jadali ma a bawa abun a haka. Sannan a wato nuna cewa kamar akwai gazawa cikin wato hukunci ko kuma cikin kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a garin Makka, duk da ba da wannan lafuzan ka furta ba, amma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a garin Makka gumaka 300 a wajen, me yasa bai tinkare su ba? In kana nufin cewa wato saboda abun ya fi ƙarfinsa ne yasa bai tinkare su ba, to kuma ka ba mu amsa akan fiskantan yaƙin Uhudu da fiskantan yaƙin Badar. Waɗanda ya fiskance su sun fi ƙarfin shi a wajen yawa, sun fi shi yawa ko ba su fi shi ba? Kawai kamar yadda muke gaya wa mutane su gane cewa saboda ba a yi wa manzon Allah wahayi ba shi yasa kawai bai tinkari waɗannan gumaka a wannan lokaci ba. Kamar yadda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa wahayi ne shi yasa ya tinkari waɗanda suka fi shi adadi. Idan ka ɗauki ayar wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku a cikin halaka, to ka ɗauki kuma ayar kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Da yawa an samu mutane kaɗan da suka rinjayi masu yawa da izinin Allah. Kenan Allah shi yake da wannan daman, wanda ya so ya ƙarfafa, wanda ya ga dama kuma ya kaskantar. Kuma musulunci abun da aka faɗa, ko an ci nasara a kanka, cewa aka yi illa ihdal husnayaini, face sai ɗayan kyawawa guda biyu. Ka kaddara cewa an ci nasara a kanka, akwai kyawawa guda biyu tattare da kai, ko dai ka ci nasara ya zama na cewa akwai ganima akwai kaza, ko kuma a ci nasara a kanka ka yi shahada. Dama ita shahada ba ta samuwa sai ma da wannan. So saboda haka maganar cewa wannan ɓangare da yake faɗa kuskure ne. Sannan sai kuskure na gaba, karya gwiwan musulmi. Kai karya gwiwan musulmi, domin ka karya gwiwan musulmi lokacin da kake faɗan wannan, kana ƙoƙarin ka haska wa duniya su ma azzalumai ne, kenan a daina musu addu'a. Lokacin da duk mutum zai ma waɗannan bayin Allah addu'a yana ji a zuciyansa ai azzalumai ne, to kaga zai rage addu'an ko da yana yi, sai ya fara kallon su su ma a matsayin azzalumai. Don haka kaga ya karya gwiwan wanda suke musulmi. Sannan baya ga nan, Bayan karya gwiwan musulmi ne, sannan Malam Idris ya sani cewa daga cikin fatawan da ya bayar ɗin ba daidai ba ne. Inda a ce ma kawai zallan karyawan ne, ba wai ya faɗi fatawan a daidai, to da da sauƙi. To ka kaddara fatawanka ma za ka yi ta a daidai, sai kuma ka samu akwai karya gwiwan musulmi dan uwanka, to bai kamata ma ka faɗi wancan ɗin ba, sai ka karkata zuwa ga abin da zai ƙarfafa musu gwiwa. Sannan abin da nake so in haska maka, lalle ka bambance tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, tsakanin tsokana da kare kai. Ka haɗa su gaba ɗaya sai kai magana akan bai ɗaya. A lokacin da ka sake waɗannan maganganu duka, ma'aunin da ya kamata ka ba su a babin tsokana, a yayin da kuma ka manta babin kare kai. Shi kare kai bai buƙatan an fi ƙarfinka ko ka fi ƙarfi. Kare kai kawai kana yi ma daga wanda ya fi ƙarfinka ne. Kuma galibi, kamar yadda nake maimaita mana wannan, ita zalunci takan fito ƙarƙashin wanda ya fi ƙarfinka ne, ba wanda aka fi ƙarfin shi ba. Wannan ita ce saƙon da nake so in jefa masa, kuma ya yi ƙoƙari ya janye daga waɗannan kalamai. Amma shawarin da dai nake fara bashi a farko, da Allah ya je ya binciki wannan mas'ala. Kuma har da ƙarin cewa wai malamai ba sa faɗan gaskiya, a faɗa wa mutane gaskiya, kar a faɗi abin da zai jera wa mutane daɗi. Haba Malam Idris, abin da nake so ka gane, ai sai dai in ce kai ne dai kake ƙoƙarin ka karkatar da maganar, saboda wataƙila ta yi ban san me kake nema ba. Amma abin da dai nake faɗa a nan ita ce, duk wani wanda zai yi magana akan abin da ya shafi fatawa wacce take kan hanya, to dole ne ya kalli waɗannan abubuwa fiska biyu. Fiska na farko, tsokana ce ko kare kai ne? Dole ka duba maganar, ka hukunta ta a cikin wannan. Kuma duk wanda yake da adalci, kai ko wanda yake Kirista ne, wallahi sai ya ce lallai waɗannan mutane an zalunce su. Kai a iya sani na, ko Kirista ne, maganganun da suke yaɗawa a yanzu su ma sun san cewa lallai Falasɗin an zalunce su. Wannan kawai shine gaskiyar magana. Saboda haka wannan ita ce magana da nake so Malam Idris ya fahimta akan wannan gabar. Malam Sarki Zaki, sai mu saurari waɗanda
Alhamdulillah, alhamdulillah. To jama'a, za mu buɗe layi. Kowa ya kira ya tsaya kan to kira ka muna wani magana daban, gaskiya ba za mu baka dama ka ci gaba ba. Insha kira za ka wani magana, za mu baka dama. Insha Allah. Gaskiya shayi na makaranta, shi sa mun sa mute kamin. Okay, mun fara ɗaukan kira. Ga nan ban kira ko mun saka nan, in Allah da wayan da su kira kan WhatsApp, su ma suna da daman su kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Wa amina alaikum salam wa rahmatullahi. Sarki Zaki, barka da warhaka.
Barka ka dai caller, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Basir, ina kira daga Libya.
To masha Allah, Malam Basir, kana tare da Sheikh Ahmad Imam akan wannan layi.
Ina malam fata alkhairi, Allah shi ƙara buɗi da alkhairi, Allah shi ƙara ilimi.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin summa amin.
Yanzu ne dai mu nuna goyon bayan mu, muna jin daɗi da wannan karantarwa da ake yi gashi.
Masha Allah, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin, Allah shi Karɓa.
sosai. Eh, mun gode, mun gode. To bari mu ba wani dama tun da kai fata alheri kai. Mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki, barka da warhaka.
Barka ka dai caller, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Tukur Bello daga Kaduna.
Masha Allah, Malam Tukur, kana tare da Sheikh Ahmad Imam akan wannan layi.
Masha Allah, na ji maudu'i kuma na ji tambihi da ainihin wato raddi ga shi Dr. Idris.
Haka.
Har hakikanin gaskiya wannan raddi na ji daɗin sa domin an yi raddi ne a bisa ilimi.
Masha Allah.
Babu cin mutunci, babu cin zarafi. Illa iyaka ainihin wato Sheikh ya yi ƙoƙarin fiddo da kurakure wanda yake ganin ɗan uwa dakta ya yi. Wanda amana ce ta ilimi, tunda magana ce ta shi dakta a koda yaushe.
Yana ainihin wato nuna ma al'ummar duniya cewa in matsala ta taso ta ilimi, to in za a yi ta, a yi ta akan ilimi ba tare da cin mutunci ba. To abin da ya ƙawata ni, ya burge ni a cikin maganganu wanda na riska wanda Shek ya yi, gaskiya ya yi ƙoƙari, iya ƙoƙari, a fahimta ta babu wani cin mutunci a ciki.
Allah ya saka.
Illa iyaka abin da ya rage yanzu, kamar mu mabiya masu sauraro, muna so a gamsar da mu akan wasu abubuwa wanda suka shafi dalili. Kamar yadda malam ya kawo ayoyi da hadisai waɗanda suke ainihin wato kuskurantar da wasu bayanai wanda ainihin wato dakta ya yi. To yanzu muna sauraro, idan akwai wata hujja wadda ta shahe wadda Shek ya yi, to muna sauraro insha Allah shi ainihin wato dakta ya taimaka ma al'ummar musulmi, ya fiddo da wani bayani. Allah ya ba kowa hankali, sai a gwara sai a gani. Shin wanne ne ya fi ƙarfi, wanne ne wanda ainihin wato yake da rauni a cikin hujjoji?
Gaskiya ne.
Iya abin da zan ce kenan insha Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode Malam Tukur. Mun gode sosai, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki, ya gajiya?
Alhamdulillah sarki caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad daga jihar Taraba.
To masha Allah, kana tare da Sheikh Ahmad Imam akan wannan layi.
Eh, na ji program da malam yayi, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah subhanahu wa ta'ala kuma da ya ganar da mu gaskiya baki ɗayan mu.
Amin.
Yawwa, amin. Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmai, Allah kuma ya kare musulmai baki ɗaya.
Amin ya rabbi, amin summa amin, amin, amin.
Ko ba da mu ce illa kawai a taya su da addu'a, Allah ya kare su da kaidin waɗannan mutane.
Amin, amin, amin.
Abin da Malam Idris kuma ya faɗa na cewa waɗannan manyan azzalumai, waɗannan ƙananan azzalumai, to ya faɗi abin da manyan azzalumai suka yi, amma bai faɗi abin da ƙananan azzalumai suka yi ba.
Na'am.
To mu muna buƙatar Malam Idris Allah ya fito ya mana bayani akan wani zalunci ne waɗannan suke yi.
Masha Allah, masha Allah.
Eh, shi ne abin da muke so, ya ce su ma Falasɗin suna da zaluncin da suke ma ainihin Isra'ila. To muna son ya fito ya mana bayanin zaluncin da suke masa ainihin Isra'ila.
Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode. Amin, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Caller da ka kira direct.
Alaikum salam wa rahmatullah, sarki zaki.
Na'am, sarki caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Ilyas Minallah Abdullahi, ina kira daga Najeriya, Abuja.
To, Malam Ilyasu, kana tare da Sheikh Ahmad Imam akan wannan layi.
To, ina so na ɗan ba da shawara ma shi malam, saboda gaskiya na saurari Dr. Idris Abdulaziz, zancen shi na saurare shi sosai.
Na'am.
A game da cewa da yake wai ya kira Falistinawa da 'yan Shi'a. To, a nawa fahimtar da ina ganin kaɗan da malam ya koma ya biyo farkon karatun tun daga farko har ƙarshe, sai ya yi adalci, ko ba haka?
Na'am.
Wataƙila malam ya bi karatun ne inda yadda 'yan social media suke yanka suke ɗan sawa, bai jiyo gaba ki tun daga farko
Caller, kamun ka ci gaba, nan na ji daɗin magana nan da kai, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Kaga kayi adalci nan da kake cewa 'yan social media suka yanka, sannan malam kuma ya saka a nan. To amma kamar shi doctor yana cewa wai ni na yanka, ni na gutsura, ni ke sawa. Kaga ni ko ban taba yanka video ba, ban taba kawo video cewa ayi raddi ba. Na'am.
Ni ba ɗalibin malam ba ne, amma dai ina following ɗinsa a Facebook.
Allah sa, to ci gaba. Nan maganan da kai ne ya min daɗi. Kawai na shigo ciki, amma ci gaba, ci gaba da maganan ka. Eh, ci gaba da magana.
Ina ba da shawara ma shi malam bakonka da ya koma bayan saurari karatun malam gabaki ɗaya. Ko ba haka ba?
Na'am.
Shi kamar ya ce wai wanda ya fara shine azzalumi kamar yadda ya faɗa ɗazu. To abin da nake so ya sani shine ai malam ya ce su Falistinawa azzalimai kuma yan Israel su ma azzalimai. Abin da yake nufi a nan shine ai ya kawo kamar hujjoji biyu zuwa uku. Ya ce ai su Falistinawa ba sa yin dressing kamar yadda musulunci ya tanada. Ka gane?
Na'am.
Ka gane?
Na'am, muna jin ka.
Yawwa, to kuma a tarihin musulunci kaga bai yiwuwa don suna Arab a ce ba za su yi dressing yadda musulunci ya tanada ba, Allah na iya jarabtar su akan haka. To amma tsakanin da Allah muna musu fatan alkhairi, muna musu addu'an Allah ba su nasara a wannan yaki da suke yi.
Allah ba su nasara.
Amin. Suwa?
Allah ba su.
Allah ba suwa nasara.
Falistinawa, Allah ba su nasara.
Amin. Amin. Ya kamata in tambaya da kyau kamin ce amin.
Muna tare da Falistinawa sosai. Abin da yake faruwa shine ai malam yayi magana. Malam ya ce da za su fito su ce suna yaƙin nan saboda addinin musulunci ne, da mutane ma su taimaka, ko ba haka ba?
Oh, ana jiran su fito sannan su ce su suna yaki saboda addini ne sannan ko?
Yawwa.
Oho, okay. Ina zuwa. Wanda ke yaki shi na ya samu daman kwanciyar hankali ne zai fito ce ina fada da saboda addini ne. Yaki fa aka ce maka fa wa Allah.
Abin da yake faruwa shine ai dan yana yaki akwai shugabanni, ko ba haka ba? Ai ba kafafen sada zumunta ba kamar social media.
Ba wa Allah, a bari malam ya ba mu amsa. Abin da ya sa kaga Allah dai kiyaye, saboda wanda ke yaki, wallahi kai ka duba fitina ma ya same ka ma cikin gida, ba yaki ba fa. Wallahi kana mantawa ma lokacin sallah ma ya kai. Fitina kawai fa. Kana mantuwa da lokacin sallah ya kai, balle a ce yaki. Allah ne ya kiyaye kawai ba wa Allah. Wallahi mun gode maka da wannan nasiha da kai. Allah ya saka maka da alkhairi. Tambayan ka kuma, a tambayan ka ma da kai, zan tsayar da kowane caller ya tsaya, ya so malam ya ba da amsa tambayan ka gaba ɗaya. Kaji? Eh, insha Allah zan tsayar da kowane caller, wallahi malam zai ba da amsa insha Allah. Kaji? Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, Malam Ilyas. Don Allah callers ku tsaya malam ya ba da amsa, wannan yayi very sensitive. To bismillah Sheikh.
Eh, to alhamdulillah, da farko dai Sarki Zaki, na ji daɗi, kusan ma ka gamsar da shi ba ka kafin ka kare maganar ka sai ya ce gaskiya ne. To ai alhamdulillah. To da farko dai abin da nake so dan uwa ka gane a dangane da yanka wannan clips ɗin da kake faɗa, ya kamata a yi adalci wa malam, a saurari zantukar sa baki ɗaya. Wannan maganar ka ne mai kyau ƙwarai da gaske, amma ka sani cewa dukkan zantukan da Malam Idris ya faɗa galibi na san su. Ba zan ce duka ba, amma gaskiya yawanci na sani. Sai dai ina da wani abu, duk abun da na san a wajena daidai ne ba ni bi ta kansa. Duk abun da na sani daidai ne ba na bi ta kansa. Dama ai raddi akan yi abun da ba a gamsu da shi ba ne, a cikinsa ake raddi. Amma in maganar cewa na saurare shi na ji, zan iya ce maka lallai na saurara. To abun da ya saura ba zai yiwu misali mu ɗauko maganar da ya yi awa 2, 3 mu kawo shi a nan ba, wanda program ɗin baki ɗaya ma bata wuce awa 1 ba. Kuma akwai abubuwan tattaunawa da yawa. Ya kamata ka fahimci haka. Amma ai ba wanda ba zai fahimci cewa kawai gashi nan Malam Idris ya ce Falastinawa azzalumai ne, Yahudawa azzalumai ne. Wannan maganar ba ta buƙatan wani abu. So duk abin da yake buƙatan wani abu ma ai an sani. Saboda haka na san wa'annan zantukan da duk kake faɗa, na san wa'annan zantukan da ya faɗa, amma wasu da yawa ina tare da shi akai, shi yasa ma baka ji na kawo su a nan ba. Fahimtar mu da shi akan matsalolin ɗaya ne, shi yasa ma baka ji na saka su ba. Don haka ba sa buƙatan sai an faɗa. A'a, a inda ya sauka a layin ne ake dawo da shi. Wannan ita ce maganar da nake so ka fahimta. Sannan abin da nake so ka ɗan ƙara riska a cikin wannan, cewa ba su fito suka ce na addini suke yi ba. Dan uwa, abin da kawai zaka fa lura da shi, ana issue ne meye musuluncin ka ya tanada cikin wanda ake zaluntansa. Akwai tanadin da addinin ka ya baka cikin wanda ake zalunta? Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Manzo Allah ce ka taimaki dan uwanka ko yana ma zaluncin ne, balle kuma an zalunce shi. To saboda haka kaga dan uwa, abin da nake so ka fahimta a cikin wannan, ai tun da aka ce issue ne na zalunci, to akwai abin da addinin ka ya tanada. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Abin da nake so ka gane a cikin wannan, ko da ma muminai yan uwanka ne suke rikici, to cewa aka yi ka musu sulhu. Idan ba za ka ba, to ka dubi wanne ne ta yi abin da ba daidai ba, ka yaƙi wanda ta yi ba daidai ɗin ba, har sai ta dawo ta gane ba daidai ba. So kaga ba a zo aka ce akan kaza da kaza da kaza ba. Kuma shi kalmar zalunci ko fiskar zalunci bata ƙayyade duk abin da ya shafi haƙƙinka idan an taɓa an zalunce ka. In dai haƙƙinka ne aka taɓa, to an zalunce ka. So saboda haka kuma musuluncinka ya yi tanadin abun da za ka yi. Saboda haka ɗan uwa, wannan ai maganar addinin ne, maganar addinin ne, eh, maganar addinin ne, ka fahimta?
Wannan shine.
To, masha Allah. A kola WhatsApp sosai, ya haƙuri, kai na baka dama yanzu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, kola, ya sunan ka, daga nake kira?
A suna na Abu.
To, masha Allah, Malam Abubakar, kana tare da Sheikh Ahmad Imam kan wannan layi.
To, Sarki Zaki, da farko dai ina maka fata.
Masha Allah, Malam Abubakar, muna godiya.
A fahimta ta, Sarki Zaki, Malam Idris wannan magana da yake karantawa ta wani bawan Allah da ya ce suna yaƙi ne a Falasɗin dan ƙasa, to ya kamata malam ya fahimta. Malam baƙonka ya maka da ya yi bayani, malam ya fahimta wannan fahimtar ba fa baki ɗayansu ne suka yi gamayya suka haɗa baki suka ce suna yaƙi dan ƙasa ba ne. Misalin wannan fahimtar ta wannan da ya karanta littafin, irin fahimtar ta ce akan maulidi misali a Najeriya. Abin da ya faɗa akan fahimtar baki ɗayan Najeriya ce, a ba fahimtar baki ɗayan su ba ce, fahimtar sa ce. To shi ma wancan da ya karanta.
Oh, okay, kaman kan da shi Dr. Idris ya kawo fahimtar maulidi da ya ce ya tafi kashi, wannan fahimtar sa ne. Haka kuma waɗanda ke faɗa kan kasa, akwai kuma waɗanda ke faɗa kan addini, ba kowa ke faɗa kan kasa a wurin ba kenan.
Yawa.
Okay, yanzu muka fahimce ka.
Malam Idris sai a ce fahimtar duk ɗan Najeriya ce, Sarki Zaki.
Na a sam sam.
Akan maulidi, to shi ma wancan irin wancan ne, ba haɗa baki suka yi suka yadda kowa ya ce shi dan ƙasa yake ba, a wai ne yake ganin shi fahimtar sa ce haka. Kamar yadda ga mu a Najeriya, Malam Idris yana fahimtar cewa yaƙin Palestine ba dan addini ba ne. A daidai lokacin da mafi yawan 'yan Najeriya musulmi su sun yadda wannan yaƙi yana da alaƙa da addini. Kaga faɗin da Malam Idris wannan bai mai da mu cewa ra'ayinmu ya juya ya zama irin nasa ba. Da haka ya kamata a yi wa malam ya fahimci wannan. Kuma maganar yanke karatu, malam, yadda dai ake yankowa a ji iya buƙata, shi ma haka yake yankewa ko a huɗuba ko a karatunsa. Ni ban ga laifi haka ba. Ba yadda za a yi shirin da bai fi awa 1 za a yi ba a ce sai an ji karatun ka baki ɗaya. Wata magana ma ba ta da alaƙa da abin da ake makaranti.
Na'am.
To ina ganin adalci za a yi a ajiye wancan.
Masha Allah.
Kwarai da gaske.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na gode, na gode. Shi ma zan bada minti 1 malam ya magana don Allah, shemu don Allah callers ku yi haƙuri, ku bari in ba mutum ɗaya kawai dama, shine Malam Buhari yana kan layi. Shi yasa ku bari malam ya ba mu amsan wannan insha Allah. Shi caller na ƙarshe, don Allah sauran callers ku yi haƙuri saboda Allah lokaci ya kai. Bismillah Shek.
Magana da dama ai nake haska wa mutane su fahimta cewa itilaƙin da yayi akan cewa Yahudawa azzalumai ne, Falastinawa ma azzalumai, wannan itilaƙin a fahimta sake maganar a haka ita ce maganar da nake faɗa kuskure ne. Sannan abu na biyu, gaskiya ne idan misali akwai wa'insu daga cikin Falastinawa da za su ce ai suna yaƙi ma saboda ƙasa, to ya sani cewa wasu ba don wannan ba ne, gaskiya ne. Kuma idan ka bincika tarihi ma, ka bi littattafai sosai wanda aka rubuta akan tarihu Falastin da tarihi wanda tuntuni gashi nan malamai sun yi wallafe-wallafe da yawa. So insha Allahu za ka gane cewa a ba wai fa zallan ma saboda wannan ƙasar ba ne, a'a akwai abubuwa a ƙasa. Kawai dai misali ka tattara abu guda ɗaya ka yi magana a kansa. Yanzu kamar misali yadda wannan bawan Allah ya kawo wani misali ya yi magana akan abin da ya shafi maulidi. Yanzu a cikin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ka ɗauko wani ɓangare guda ɗaya sai ka yi magana, sai ka sake manufofin maulidi da yawa. Ga manufofin yin maulidi suna nan da yawa. To kamar haka yanzu kamar abin da yake faruwa a wajen, ka itlaƙin abu guda ɗaya, ya kamata shauran manufofin ma ka kawo su. Ai duk abin da yake faruwa dole akwai sabuba, kuma sabuban nan ba sababi ne guda ɗaya ba. To sai ka lissafo waɗannan sabuban, a jikin lissafo waɗannan sabuban za a ƙara jin cewa ashe ba wai saboda ma kishin ƙasa kawai ake yin waɗannan abubuwa ba. Ai na kawo magana na ce akwai zuciyar musulunci a wajen wannan Baitul Maqdis ɗin. Yanzu kowa ya sani 75% waɗanne ne suke tafiyar da wannan masallacin, kowa ya sani. So ka gani? So ya kamata ka sani akwai abubuwa a ƙasa malam, akwai abubuwa a ƙasa. Allah ya sauwaka, wannan shine.
To, shai kamin Malam Buhari ya shigo, na ga wani ɗariƙar Tijjaniya yana tambaya wato me zalunci 'yan Falastin a ciki.
Eh, haka ne, gaskiya ne. A yanzu shi wanda ya faɗi maganar shi zai zo ya yi ta lissafin zaluncin.
To shi kenan. To, Malam Malam wai ba zai aza wannan ba fa, ɗariƙar Tijjaniya.
Eh.
Assalamu wa barakatuhu, Malam Buhari mutum. Dan Allah kire ya haƙuri wa. Barka ka dai, Malam Buhari nawa. Malam yana.
To bar.
Sarki, akan wannan maganan da aka yi na farko tukunna, akan maganan da Dr. Idris ya yi akan maganan ka. Maganan shafin ka tukunna. Ya ce ana a daina bibiyan shafin ka da sauransu. To kuma a cikin irin cikin huduban shi wani lokaci zaka ji yana ce kar mutum ya cika damuwa da maganan followers masu bin shi da sauransu. So to in ɗaukaka mutum yake so, bai kamata shi kuma ya ringa fitowa a huduban shi ba, don ko sati ba kai ba yake ce mutum kusan miliyan 7 suna kallon huduban shi.
Wa me?
Mutum kusan miliyan 7 suna
Miliyan 7. Don Allah ya faɗa haka, miliyan 7.
Eh, miliyan 7. Duk wanda yake bin shafin shi, ni ina bin huduban shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kamar shi wani kola da ya kira ka direct daga Abuja wanda yake maganan cewa malam ya ma Dr. Ahmad, ya ma Dr. Idris adalci. Ina ganin bai san ka shi Dr. Ahmad makwabcin dakta ba ne misali, kuma akwai zaman da suka yi da shi wayanda in kana kallon tattaunawa na mutunta juna, wallahi zaka ji Malam Ahmad akwai kalmomin da ake soko mishi ma tsakaninsu da dakta, ai dai ka ji shi na magana mai taushi akan shi.
Sosai, sosai, sosai.
Ina ganin shi wata shi bako ne a wannan shafin. To kuma kamar kai still akan maganan shafin ka da ake magana ake ce a daina bin shafin ka, zaka ji mutum yana cikin shafin ka ya mutu ko wani abu, amma sai ka ji mumbarin da baka tunani ko kuma wurin wani muhadara da baka tunani, sai ka ji ana furta shafin. To ko ba masu
Wai wani shafi? A ina gani kaga abin da yasa wasu ba su sani ba ne, shafuffukan mu huɗu ne, ka gane? Shi yasa da yake mutane suna hacking, shi yasa wani Allah kai wanda kai mai shi yake gani yana ganin wani abu kaɗan ne, amma yanzu duba ga shafi ai kullum kullum karuwa take ta yi, kullum ɗaguwa take ta yi. Abinda Allah ya yi mutum ba mutum ƙaryanka ba za ka yi ba za ka bi ma'ana ka ɓata shi ba, ƙarya ne abinda Allah ya riga ya yi.
Yanzu sarki da za mu inda kwaka kake nema a duniya akan shafin da ka rinka fitowa ka ce mutum kaza suna kallo a shafin ka, ko ba comment ko ba liking.
Wallahi ban taba yi ba kuma.
To ka gani, amma abin da mutane ba gane ba kenan. Allah ya ba mu ikon yi ma juna adalci, kuma Allah ya sa mu gane, kuma Allah Ubangiji ya kuɓutar da Falastinawa a hannun wayannan azzaluman da suke zaluntar su. Kowane irin akida Falastina suke, mu mun yarda musulmai ne, Allah ya kuɓutar da su.
Amin, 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 amin. Malam Buhari na Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode. Oyo, Malam Buhari ya wani magana nan. Gaskiya na ji daɗi. Wai masu cewa wai kaza. Shafuffukan mu jama'a, to ku sani ga malam na magana. Shafuffukan mu guda da ɗaya ne. She jama'a na ta hacking, suna ta hacking har aka ƙwace. Da aka ƙwace, she wani Malam Awwalu ya ɗauki wani azanci. Ashe shi ya taba buɗe wani shafi mai suna Masoya Sarki Zaki. To lokacin da aka ƙwace, ina gani mun kai kwana kamar 2 ba yi program ba. She kira ni ce, ah, ai ga Masoya Sarki Zaki da ya buɗe, me yasa ba zai ɗauki ya ba mu ba? She ɗauki passwordin da komi, she ɗauki dan ya ba mu. To da ya ba mu, she muka ci gaba da program. To albarkacin ci gaba da program a kai, she wannan shafi she ta ɗaukaka sa jama'a ku zo ku duba kan da wannan shafi ke bunƙasa. To ana nan kuma she kuma kasa mutane, she kuma aka yi hacking wannan shi masoyan. To da aka yi hacking wannan masoya, lokacin da aka yi hacking wannan masoya, shi Allah ya sa shi wannan shafin mu gaba da shi Allah ya kwaco mana shi. Shi Allah ya dawo mana da wannan shafi. Da Allah ya dawo da wannan shi, wannan shafi kuma ta ci gaba da aiki. To wurin she muka samu azanci, muka ce a'a, bari mu buɗe wasu kuma mu ƙara. She muka buɗe biyu muka ƙara, shafuka ta yi huɗu. To in mutane in suka yi hacking wannan, she kaga wannan na fashi, in aka yi hacking wannan, wannan na fashi, aka yi hacking wannan, wannan na fashi. Shi yasa ba duka gaba ɗaya babu shafin da ya taɓa komawa baya. Wala Allah, in aka zo ana program, yawanci shaga jama'a an cika kan wannan. Kamar yanzu haka da muke magana da kai, shi wannan shafi MKK TV, mutanen da ke kallo kai Kamar wurin da sassafen nan fa an kai kamar wurin 200 a kai. A wannan lokaci da muka fara an kai 200 a kai. To yanzu ana wurin 100 da wasu ababa. To she shi ɗayan shafin kaza kaza. To haka kuma ana program, wasu kuma na iya komawa kan ɗayan shafi, ana zuwa kai, ana zuwa, yana zuwa random ne, wala Allah kai wanda kai kake gani kenan. To in bi ma'ana ba ma wannan shi ma za a duba ba, a'a, saƙon tana isa ko ba ta isa, shi ne mafi alheri. To Allah ya sa mu gama lafiya. To bismillah shek.
Dama ƙarin bayanin da nake so in yi akan abun da ya shafi wannan shafi, wato na san waɗannan saƙonni alhamdulillah suna iskan Malam Idris da duk waɗanda suke sauraro. To da Allah shawari da dama nake bawa mabiyansa waɗanda yake ba su shawarin akan kar su daina sauraron wannan shafi, da Allah shawarin da nake ba su, su sani cewa wannan umurni ne na Malam Idris, ba umurnin Allah ba, ba umurnin manzon Allah ba. Idan da umurnin Allah ne ko na manzon Allah ne, to shikenan sai a ce sun samu umurni mai kyau. Idan kuma suka yadda suka bi wannan, to maganar alkitabu was sunna da suke faɗa fa babu ita. Domin kana maganar alkitabu was sunna kenan akwai umurnin wanda ba alkitabu was sunna ba kuma kana bin sa, so kaga ka warware kanka daga wajen. So saboda haka dama in an maka umurni kan abu mai kyau ba laifi ka bi, amma ku zama min allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, daga cikin wanda suna sauraron magana amma suna bin mai kyau din. Amma idan kuka bi wannan shawarin, kamar an dunkule muku kwakwalwan ku wuri ɗaya, an killace ku a ɗaki, an hana ku sakat. So saboda haka kaga na
Ko shi yana kalla, ko shi.
Yawa, to ka gani, so saboda haka ya na san da haka. So saboda haka yayi ƙoƙari da Allah ya gyara wannan. Kuma maganar cewa a'a a daina sauraron kaza, da Allah abinda nake so, kai mai sauraron, kai mai sauraron da kai nake, ya kamata ka zama mai hankali kuma.
Jama'a ku akwai network ya dami Sheikh. Joseph, kwana biyu dan uwana.
Wallahi sarki, kira ne yake ƙoƙarin ya shigo mu. So saboda haka idan ba ku manta ba jiya ai na faɗi wata magana, na ce to ku tambaye shi, ya halatta misali mutum ya je ƙasar wanda ba musulmi ba ya yi
Call ke zuwa, wai call ke damun shai, ku yi haƙuri, zai wrap up gaba ɗaya. Zai wrap up muna gaba ɗaya ya mana addu'a. Ba sure.
Wallahi sarki zaki, wani ne yake ta damuna da kira kuma na rasa yadda zan yi. To yawa, to
kenan kai dame ka.
Yawa, to saboda haka da Allah a kula, su mabiyan nake magana, mabiyan ya kamata ku kula, kar ya zamana cewa kawai umurnin Malam Idris kake bi, baka bin umurnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A tunda wannan hani ba na Allah ba ne, ba na manzon Allah ba ne, hadisi ne ko kai akwai aya ma Allah da kansa na cewa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku yi riko da shi, abinda ya hane ku ku hanu. To wannan hanin na Malam Idris ne, kana ɗaukan wannan hanin wallahi za mu tambaye ka wa ya hana ka, wa ya hana ka, ka fito kuma ka ba mu amsar wanda ya hana ka.
Kana ɗauka ka aje tauhidi kenan.
Yawa, ka aje tauhidi, ka aje tauhidi, Allah ya saka. To Allah ya sauwaka. Saboda haka da Allah a gyara waɗannan ba daidai ba ne. Malam Idris, iyaka kawai ni abin da na faɗa, ba a hana ka zuwa ka gabatar da program a shafin nan ba, ba a hana ka ba. Iyaka idan kana da abun faɗa ka zo shafin, ƙofa na buɗe, ba wanda baya gabatar da program a wannan shafin. Kai har Kirista ma yakan zo ya gabatar da program ɗinsa. Kirista yakan zo ya gabatar da program ɗinsa a wannan shafin. Saboda haka kai ma kana da dama, kai dai iyaka, amma idan za ka zo ka shirya, don ka san kan ba za a barka wallahi ba tambaya. Ni kaina yawa zan kira in tambaye ka, zan kira in tambaye, in ka shirya ka zo ka yi program ɗin. Wannan kawai ita ce. Yawa, wannan ita ce, maimakon ka koma gefe kana faɗan waɗannan abubuwan da kake faɗa. Allah ya sa a gyara. Allah ya sa a gyara duka manufan da ya a gyara. Ba ana yi don ana ƙinka ba fa Malam Idris, ba ƙinka ake ba, amma ka gyara shine kawai manufar. Allah ya samu dace.
Allah ya samu dace. Waɗannan su ne.
Ya mana addu'a kenan mu tashi.
Eh, yawwa, to alhamdulillah. Kuma kaga wallahi caji na ya zo daidai inda zai sauka kenan ma, sarki zaki, kamar kana kallo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة أن تقضي لنا حوائجنا يا من تقدس بالمجد والأولى يا الرحمن الرحيم.
Insha Allah, mun gode.
الحمد لله.
Insha Allah jama'a, Allah ya kai mu muna tare da